Hadha alqawl qabihun an yuzkar. Wannan maganar cewa har shaiɗan ya jefa wata magana a lokacin da Annabi yake wannan karatu, kafiran Makka sun ji daɗi, magana ce mummuna da ainihin ka ambata. Yace wa aqbahu ma yakun an yuzkara fil mahalli alladhi dhukira fihi mubasharatan ba'da shahadati llahi lin nabi sallallahu alaihi wa sallama bitazkiya. Bayan haka sai ce wa aqbahu ma yakun, abin da yafi muni a wannan maganar shine an yuzkara fil mahalli alladhi, a ambaci irin wannan magana a irin wannan fage, a wannan bigire, a wannan mahalli, alladhi dhukira fihi mubasharatan, wanda aka ambace shi kai tsaye. An ambaci wannan maganar ce bayan maganar da ba'da shahadati llahi lin nabi bitazkiya, bayan Allah maɗaukakin sarki yayi wa annabinsa shaida da cewa shi ainihin wato tsarkakakke ne, ya tsarkake shi, ya wanke shi, ya ba da shaida a kansa cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. A cikin irin wannan bigiren ne kuma za a kawo irin wannan maganar, ya ce wannan maganar ta yi muni. Shine ya koro mana ayoyin suratul najmi ɗin, min mithli qawlihi ta'ala, misali faɗin Allah, wan najmi idha hawa. A farkon wannan sura Allah ya rantsuwa da tauraro, sun shine annajm ko? Duk lokacin da Allah ya rantse da abu, alama ce ta muhimmancin abun. Taurari suna da muhimmancin su, ciki shine nuna hanya ko, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Sannan an saka su su zamanto kariya, garkuwa ga sama. Ina fatar mun fahimta. To sai Allah ya rantsuwa da su saboda suna da muhimmanci, suna da amfanin su mai muhimmanci a wajen ɗan adam. Allah ya ce ina rantsuwa da tauraro a lokacin da ya faɗo. Ma dalla sahibukum, wannan mutumin naku, abokin nan naku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalli yadda Allah ya kira manzon Allah saboda ɗan uwansu ne. Wannan mutumin naku ma dalla, bai ɓace ba daga kan hanya, ba akan ɓata yake ba, wa ma gawa, kuma bai karkace ba daga hanya madaidaiciya, ai manharaf, al-inhiraf kenan, ma'ana ba halaka ba, bai kauce ba daga tariqun mustaqim, yana nan akan hanya madaidaiciya. Sai Allah ya ce kuma ku sani wa ma yantiqu anil hawa, baya magana ta son zuciya. Wannan Qur'anin da yake faɗi, yake karanta muku shi, ba fa son zuciyarsa bace yake faɗi, a'a, wahayin Allah ne. Kaga wannan tsarkakewa ne. Da haka Qur'anin nan da yake karantowa ba yana faɗansa bane daga son zuciyarsa. In huwa, shi Alƙur'ani ba komai bane illa wahayun yuha, face wahayi ne da ake yiwo masa daga Allah subhanahu wataala. Kaga Allah ya tabbatar cewa Qur'ani wahayi ne, manzon Allah baya faɗin son zuciya. Wane ne malamin sa? Yace allamahu shadidul quwa, wanda ya koyar da shi Qur'anin shine wannan mala'ika mai tsananin ƙarfi, Jibril alaihi salam, shine malamin sa. To kaga shi kanshi manzon Allah karantar da shi akai, allamahu. Shi yasa a suratul qiyama yace da shi la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana wa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Kai sannu sannu in ana karantar da kai, mu ne masu haƙƙin mu kimtsa ma karatun a zuciyarka ka kiyaye shi. Shi yasa musulunci bai yarda da teach yourself a Qur'ani ba. Za ku buɗe Qur'ani, shi kanshi wanda aka sauka wa Qur'ani sai da aka koyar da shi, allamahu shadidul quwa. Da haka ba zai yiwu ba saboda kana a matsayin wani Mungo Park, ka iya turanci, ka san transliteration, kawai zaka buɗe Qur'ani ka ɗauko ƙatoton gilashin ka ka zauna kana karanta, kana harhaɗa baƙi. Wallahi ba zai yiwu. Wannan ta'addanci ne wa Alƙur'ani. Ba a yi wa Ƙur'ani wannan hawan ƙawarar. Dole sai an koya mu, dole sai an koya mu.
Da haka 'yan boko mu, ku ji tsoron Allah. Wannan da yawa 'yan boko mu yasa ka ji karatun ba kan gado, ba kai ba gindi. Mutum ya mayar da ba'un ta'un, harafin da zai fitar ta hanci ya fito ta kunne, haka zai ta yi wa Alƙur'ani ya hargitsa sai yadda ya ga dama. Wannan ba daidai ba, haramun ne. Manzo Allah da kansa da aka sauka wa Alƙur'ani sai da aka koya masa. Allamahu shadidul quwa dhu mirra, shi Jibril in ji Allah dhu mirra, ma'abucin sifa mai kyau ne, kyakkyawan kama, kyakkyawar sifa, hai'a hasana. Ba haka Jibril in ji Allah kyakkyawa ne, yana da siffa mai kyau. Fastawa, sai ya daidaita, ma'ana ya daidaita tsakanin sama da ƙasa, shi baya sama kuma baya ƙasa. A lokacin da ya zo wa manzon Allah a karo na farko da annabi ya gan shi a siffarsa ta mala'ika. Shi yasa a wannan surar ne annabi da kansa ya tabbata a hadisi cewa ya faɗi mana cewa sau biyu ne kacal ya ga Jibril a siffarsa da Allah ya halicce shi. Wannan shine karo na farko da ya zo masa bayan da ya zo ya kawo masa ikra. To da ya zo da ainihin wato wahayi na biyu na ayyuhal muzammil ko abin ya ayyuhal muddathir, zuwa yayi qum fa anzir. To a lokacin ya zo masa a siffar mala'ikansa, shine fastawa, sai ya daidaita a tsakanin sama da ƙasa. Annabi ya ce akan kujera ya kira ni, na ɗaɗa kai na kalle shi, ya ce shi kaɗai in ji Allah, wa huwa bil ufuqil a'la, yana can a sasannin sama. Jibril, annabi ya ce na kalle shi shi kaɗai, wa qad saddal ufuq, ya rufe sararin duniyan nan duka. Annabi ya ce fuffukensa kawai 600 ne. 600. Manzo Allah ya ce wallahi ni ma ba dan annabin Allah ba ne da na mutu, domin ba wanda ya isa ya yi ido biyu da mala'ika kuma ya kwana a duniya, dole ka tafi lahira. Da haka ya ce gashi can a sama. Annabi ya kalle shi, Allah ya ce sun madana, sai ya ƙara kusantowa, ba yana can sama ba, sai ya matso. Fatadalla, ya ƙara matsowa don ya zo dab da manzon Allah. In ji Allah, fakana qaba qausaini aw adna. Kusantowar da ya da manzon Allah sai da ya kai tsakaninsa da shi bai wuce kamu biyu ba, shine qaba qausain, kamu biyu, aw adna, ko ma ƙasa da haka. Ya zo dab da manzon Allah. A lokacin ne fa auha ila abdihi ma yuha, yayi wahayi. Fassara ta farko suka ce fa auha ai Jibril ila abdihi ila abdillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma yuha. Shi Jibril ne yayi wa bawan Allah Annabi Muhammad wahayin da Allah ya aiko shi. A ruwaya ta biyu a'a, fa auha Allahu ne ila abdihi ma yuha, ma auha. Allah ya masa wahayin abin da zai faɗa masa ta hanyar wa Jibril alaihi salam. Allah ya ce ma kadhabal fuadu ma ra'a. Zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bata ƙaryata abin da ta gani ba. Abin da ya gani da idon sannan Jibril ne tabbas, inji Allah. Sai ya ce afatumarunahu ala ma yara afatujadilunahu, yanzu ku mushrikan Makka jayayya kuke da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan abin da yake gani? Wannan Jibril da ya ce ya gani kuna jayayya? Allah ya ce wallahi ba ƙarya ba ne, tabbas ya gan shi. Ya ce ai ba ma yanzu ba, wal qad ra'ahu nazlatan ukhra, ya sake ganinsa a wani karon na daban, ai marratan ukhra, shine nazlatan ukhra, ai ya ma ƙara ganinsa a wani karo na daban, a karo na biyu. Yaushe ya gan shi? Kaga yanzu ya gan shi a nan duniya a lokacin da ya zo masa da wahayi na biyu. To karo na biyu da ya gan shi shine inda Sidratil Muntaha, a can sama ta bakwai, domin Sidratul Muntaha a sama ta bakwai take. Sama ta bakwai ita ce ake kira magariyar tikewa ko? Indaha jannatul ma'awa, Ita Sidratul Muntaha a can a inda take, a wajenta ne aljannar zama yake, Aljannatul Ma'awa a nan yake. Da haka Annabi ya ga Jibril a can aljanna, ya ga wuta, ya ga dukkanin abubuwa manya da Allah yake ba shi labari. Ya ba mu labari, ya ga wuta, ya ga aljanna, ya ga kaza, ya ga kaza. Gashi a nan ne ma ya ga Jibril alayhi salam karo na biyu. To Allah sai ya ce a fara'aitumul Lata wal Uzza, yanzu ku ban labari waɗannan abubuwan da kuke bauta, Lata da Uzza, har zuwa ƙarshe, wa Manata thalithatal ukhra, alakumuz zakaru wa lahul untha. Ka gani, saboda tsiya sai ku ce Allah shine da mata, ku maza ne naku. Kaga ai wannan zalunci ne. Shi yasa Allah ya ce tilka idan qismatun diza. Wannan zalunci ne, rabo ne na zalunci. Ya za a yi ku ku zaɓi maza, ku ku ba Allah mata? To mahallin shayi da malam ya kawo wannan maganar duka shine sai ce fa inna isnada mithli hadha al-khata, jingina irin wannan kuskure ila nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-mahall, a jingina shi ga manzon Allah irin wannan fage, a irin wannan mahalli, a irin wannan waje, amrun la yajuzu shar'an wala aqlan, abu ne da ba zai da kuma hankalci. Me yasa? Saboda a lokacin da Allah ya tsarkake shi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sai penetrating shi ai ba zai yiwu ba. Yace wala yumkin lishaitan, ba zai taɓa yiwuwa ba ga shaiɗan, ilqa'un, ya jefa wani abu, fi mithli hadha al-mawdi', a irin wannan waje, alladhi hafiza Allahu fihi rasulahu an, a daidai lokacin da Allah ya riga ya ba da annabinsa kariya daga shaiɗan. Wa ja'ala bayna yadayhi, ya saka a gaban manzon Allah, wa min khalfihi rasada, da bayansa ya saka kariya, ya saka tsaro. Ai mun karanta satin da ya wuce cewa idan aka zo yi wa annabi wahayi, Allah yakan sa mala'iku su tsare gaba da bayan manzon Allah, saboda kada wani abu na matsala ya shigo, kar a samu wata matsala a ce wani shaiɗani ko wani abu, a ce shaiɗan kuma ya samu dama da zai iya shigowa har ya saka nashi. Malam ya ce irin wannan maganar ba zai yiwu, abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Wa mukhalifun li zahirin nafs, kuma wannan abun ya saɓa wa zahirin nassi. Yarda da amincewa da tabbatar da abin da ya saɓa wa maganar Allah wacce take ƙarara, wannan kufurun, a ƙa'idar malamai kafirci ne. Ka yarda da abin da ya saɓa wa maganar Allah da take a bayyane, ba fa buƙatar wani tawili, wannan kafirci ne. Tunda Allah ne ya faɗa cewa ba a yi wa annabi wahayi har sai an saka tsaro don gudun kada wani abu ya a samu ƙari ko ragi a cikin wahayi. Ta ya za a yi a irin wannan muhalli kuma a ce an samu ƙari? Kaga ai ƙoƙari ne na a yi ne a warware maganar Allah ko a ƙaryata maganar Allah subhanahu wata'ala. Shine malam ya ce irin wannan maganar kafirci ne, wal iyadu billah. To sai malam zai ba mu bayani, ya ce wa innamal maqsudu fil aya, abin da ake nufi a wannan aya da muka karanta a baya na suratul Hajj, wallahu a'lamu bil haqiqa, anna ar-rusula wal anbiya, shine manzannin Allah da annabawa, qabla nabi, kafin annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma kanu mithla sa'iril bashar, suna kamar sauran mutane ne. Yukhti'una bil wahm, sukan yi kuskure ta hanyar wahami. Me wahami? Wahami shine kai tunanin abu daidai ne amma ba haka ba ne. A tunaninka, a ƙwaƙwalwarka ka ɗauka daidai ne, amma a zahiri ba haka ba ne. Aksari ɗan adam yana samun irin wannan. Shine kamar abin da Bahaushe in za ka yi masa direct translation ka ce irin ɗimuwa. Ina fatar mun fahimta. Suna samun wahayi. Fayahummuna shay'an, sukan himmatu su yi nufi, Na yin wani abu, yazunnuna annahu huwa as-sawab, suna tsammanin wannan abun daidai ne, wa yatamannawna tanfidhahu, kuma su yi fatar su zartar da shi. Ina fatar mun fahimta. Amma tunda ba daidai ba ne, wahami ne, su fahimtar su ce haka, fayughayyiru Allahu dhalika al-khata min al-wahm. Kafin su kai ga aiwatarwa sai Allah ya canza shi, saboda Allah ba zai bari ba annabinsa ya kuskure wajen isar da saƙonsa. Ina fatan mun fahimta. Ya isar wa mutane da abin da ba daidai ba, Allah ba zai bari ba. Yana daga cikin haƙƙin manzanni, Allah ya tsare su daga irin wannan. Lokacin da suka yi irin wannan tunanin, kafin zartaswa sai Allah ya canza shi. Yughayyiruhu bis-sawab, sai Allah ya canza shi da abin da yake daidai, allazi amarahum bi tablighihi lin-nas, wanda ya umarce su su isar wa mutane. Malam ya ce a dalilin wannan canjin, fayakfuru bihi man fi qalbihi shakkun wa nifaq. Mutumin da a zuciyarsa akwai shakka dangane da umarnin Allah, ko shakka dangane da addinin Allah, ko munafunci, wannan sai ya zamo sanadin kafircewarsa. Ce ya za a yi a ce abu kaza an jima kuma a canza, kamar mas'alar annaskh ne. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Malaman tauhidi sukan kawo mas'alar annaskh a babin aqida, kamar yadda abin nan Imam Ahmad ya kawo a littafinsa abin nan Usulus Sunna. Sai ya kawo misali da mas'alar ar-rajm, ya kawo maganar Sayyidina Umar da yake cewa muna jin tsoro kada nan gaba a dalilin mas'alar ar-rajm mutane su kafirta. Tun ya zo yana cewa ai babu shi a cikin Alƙur'ani, ya ce kuma mu mun sani an saukar da ayar mun karanta. Ina fatan mun fahimta, mun karanta kuma annabi yayi rajamu, mu ma mun yi rajamu. Da haka an shafe karatun ne, amma hukuncin yana. To ƴan bid'a da yawa suna inkarin mas'alar annaskh, cewa babu annaskh a cikin Alƙur'ani. Ina fatar mun fahimta. To wannan zai zama fitina ga wasu, cewa dan me za a canza, a dalilin hakan sai su kafirce. Ina fatar mun fahimta. Malam ya ce amma wa yazdadu allazi amana bihi imana, wanda kuma ya imani da Allah da annabawansa, hakan sai ya ƙara masa imani, dan ya san cewa ikon Allah ne, ya abin da ya ga dama, shi fa'alu lima yurid. Malam sai ya buga mana misalai kusan guda uku zuwa huɗu don mu ƙara fahimtar mas'ala. Sai ce misalin farko shine mithlu ma waqa'a lin nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a sanadidi Quraish. Abin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da manya-manyan shugabannin Qurayshawa. Sanadid jam'i ne na sindid, shine sharif. Ina fatar mun fahimta. Ashraf Quraish kenan. Manya-manya masu daraja, honorables ne, ko ba haka ba ne, distinguished a cikin kafiran Qurayshawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara su yana ganawa da su. To sai aka samu wa Abdullahi bin Ummi Maktum al-A'ma. Abdullahi bin Ummi Maktum, wanda kowa ya sani bayan ya musulunta, sirikin manzon Allah ne, tunda kawun Khadija ne, matarsa ta farko. Sannan ya zama ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi ya sha bashi riƙon Madina, ya zama wakilinsa a Madina idan zai yi tafiya. Kaga wannan ba ƙaramin daraja bace a ce kai ne wakilin manzon Allah. Ai ba ƙaramin girma ba ne. Da haka shine wanda aka saukar da abasa wa tawalla a kansa. Fa inna Abdullah qata'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Abdullahi bin Ummi Maktum ya yanke Annabi sallallahu alaihi wasallam amma huwa mashghulun bihi, daga abin da ya shagala wajen aikatawa. Annabi ya shagaltu da wani abu, sai ya katse masa hanzari, sai yanke shi.
Mimman yarju wa yatamanna islamu, daga mutanen da yake fata yake burin su musulunta, min ashrafi Quraish, cikin manya-manyan masu daraja cikin Qurayshawa, alladhina huwa harisun ala islami. Annabi yana matuƙar son su yi musulunci, saboda so da yawa akwai mutane da suke yin addini na shugabanninsu. Akwai wanda in dai shugaban da yake tare da shi zai imani, to shi ma zai imani, saboda mafi yawan mutane yana kan addinin ogansa. To Annabi yana burin manyan su musulunta, saboda a dalilin musuluncinsu talakawa da yawa za su yi bisu. Kuma ko yanzu ne ka duba ka ga yadda da aka shi kawai ogansa yake dubawa, da aka yi dai in dai ogansa ya yi nan, duk inda ya yi shi can yake. Ya gani wasu irin wannan makauniyar soyayyar hatta a siyasa duka ya shiga ciki. Ga mutum yana kallon ɓarna ƙiri-ƙiri, amma tunda ogansa na ciki, tunda shugabansa yana ciki, to shi ma sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana ilaikal masir. Kaga irin wannan makauniyar soyayyar, Allah ya tsare mu da ita. Alhubbu yasummu wa ya'mi, Allah ya tsare mu. Walam yadri al-a'ma Ibnu Ummi Maktum, Ibnu Ummi Maktum makaho ne, shi bai sani ba annahu mashghulun bidhalik, cewa Annabi ya shagaltu wajen tattaunawa da waɗannan manyan Qurayshawa. Fanadahu wa karrara zalik, sai taho ya kira Annabi ya ta maimaitawa. To wannan su kuma ka sani dama mutum mai girman kai, sai yasa suka watse. Ina fatar mun fahimta. Wa yaqul, abin da yake faɗi ma Annabi shine: "Allimni mimma allamaka Allah." Gani na zo ka karantar da ni abin da Allah ya karantar da kai. Kaga shi a nan ya zo yana son shi a nuna masa musulunci. Ga wasu su ne ake son su yi musuluncin suna rigima, ga wani ya kawo kansa shi yana son ya yi musulunci. Ina fatar mun fahimta. To fansarafa annabi sallallahu alaihi wasallama ila baiti, Annabi sai ya juya sai ya tafi gida a lokacin da wannan ya faru, ya ƙyale Abdullahi bin Umm Maktum a nan. Fa'utiba fi dhalik, fa'utiba ila baitihi, wannan kuskure ne. Da haka fa'utiba fi dhalik, sai aka zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da wannan abu da ya faru, bima nazala fi awwali surati Abasa, da abin da ya sauka a farkon suratu Abasa. Kowa ya sani Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma, har zuwa la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'uhu dhikra amma man istaghna. Kaga waɗancan, to kaga su suna ganin cewa ba su da buƙatar abun, kai ne kake buƙatar su zo su yi imani. Ga wani shi ya kawo kansa yana son ya yi imani. Allah ce, don me zaka ƙyale ga wanda ya zo yana son ya musulunta, ka shagaltu da wanda shi bai damu da abin? Fakana ba'da zalika, bayan wannan abin da ya faru, ya ƙulu lahu, manzo Allah duk lokacin da idza ja'ahu, in Abdullahi bin Umm Maktum ya zo masa, sai ya ce da shi: "Marhaban biman atabani fihi rabbi." Maraba da wanda Allah ya zarge ni a dalilinsa. Wa yabsutu lahu rida'uhu, sai shimfiɗa masa mayafinsa ya ce ya zauna saboda girmamawa. To kaga darajar da ya samu, ya kai har ya zama ɗaya daga cikin manyan ladanan manzon Allah, kuma wakilin manzon Allah a Madina. To kaga wannan shine abin da malai ce shine wahami. Kaga shi Annabi a zatonsa wannan ganawar da yake da su da lallashin su da yake yi zai sa su yi imani, alhali bai sani ba cewa ba lallai ba ne su yi imani. Ina fatar mun fahimta. To wannan shine abin da ake nufi da wahami. Misali na biyu ya ce wa mithlu ma waqa'a fi dhalika, cikin abin da ya faru game da wannan mas'ala ta wahami, lirrusuli qabla annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wasu manzannin kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ba misali qissatu Yunus bin Matta ma'a qaumihi. Annabi Yunus alaihi salam ya faru tare da mutanensa, haythu wa'azahum, ya yi musu wa'azi, falam yaqbalu min, suka ki karɓa masa.
Ko ba haka bane? Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban, fa dhahaba mughadiban, sai tafi yana fushi, cike da fushi da mutanensa, fushi saboda sun ƙi su yi imani. Kama qala ta'ala a suratul anbiya, sai Allah ya faɗa mana wa dhannuni, kuma ka tuna ko ka bada, ai wadhkur dhannun, ka ambaci kissar dhannun, shine annabi Yunus, ai sahibul hut, ma'abucin kifi, shine dhannun, annun babban kifi. Fasbir abinan wala takun ka sahibil hut idh nada wa huwa makdhum. Kaga anan Allah ya kira shi dhannun, a ya kira shi sahibul hut. So dhannun sahibul hut kenan, ma'abucin kifi, saboda kifi ya haɗiye shi. Allah ya ce ka tuna labarinsa, ka ambace shi wa mutanenka. Idh dhahaba mughadiban, a lokacin da ya tafi cikin fushi, yana fushi saboda mutanensa sun ƙi su yi imani. Fa dhanna allan naqdir alai, a tsammaninsa in ji Allah ba za mu ƙuntata masa ba. In ka fassara shi cewa zanna Allah naqdir alai, ba mu da iko a kansa, ka kai mummunan fassara. Ba wani annabin Allah da zaka ɗauka cewa jahili ne bai san ikon Allah ba. A'a, Allah naqdir alai ai Allah nudayyiq alai. Yayi tunanin wannan tafiyar da yayi Allah ba zai masa wani punishment ba, ba zai hore shi a kai ba, ba zai ƙuntata masa ba. To kuwa sai ya faru. A suratul Safat Allah ya faɗa mana fasaha fa kana min mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Sai kuwa matsala ta faru a hanya, kifi ta haɗiye shi. To a lokacin da kifin ta haɗiye shi, fanada fi dhulumat, a lokacin ne ya rinka kiran Allah a cikin duhu kashi uku, duhu duhu mataki uku: duhun dare, duhun ruwa, duhun cikin cikin kifi. Zulumat, yana cewa Allah ilaha illa anta, ya Allah na yarda na tabbatar babu abin bauta bisa cancanta sai kai. Subhanak, Allah tsarki ya tabbata gare ka, babu wani da ya tsarkakakke irinka, da sunayenka da siffofinka babu mai irin naka. Inni kuntu minaz zalimin, na tabbatar na yarda Allah ni ina ci wanda suka zalunce kansu. Na yi laifi Allah da na fito ba da izininka ba. Ba wani annabin da Allah yake halatta masa ya fita sai in ya ba shi dama. Kaga lokacin sai ya tuna cewa ya yi laifi, ya fita babu izinin Allah. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa wannan addu'a tashi, wa najjaynahu min al-gham, muka tsiratar da shi daga wannan damuwa da baƙin ciki mai tsanani, al-gham al-karbu shadid. Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin, yadda muka tsirar da annabi Yunus daga wannan damuwa da baƙin ciki, haka nan duk wani mumini idan ya roƙe mu shi ma za mu tsirar da shi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anan yace babu wani musulmi da wata damuwa za ta dame shi ko wani baƙin ciki ko tashin hankali ko matsala, ya roƙi Allah da wannan addu'ar ta annabi Yunus alaihi salam, sai Allah ya amsa masa. Tunda Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin, da haka ya shafe mu ila yawmil qiyamah. Shi yasa malamai da yawa suke recommending, suke ba da shawara, duk yadda za a yi za ka yi addu'a ka saka wannan addu'ar a ciki. Kana cikin damuwa, kana cikin baƙin ciki, an ɓata ma rai a gida ne, a ofis ne, a ko'ina, rinka faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Saboda wani lokacin ma ai annabi ya faɗa mana wata damuwar ma takan taso ne a dalilin kai ma wani laifin da kai wa Allah, sai shi ma ya sa a ɓata ma rai. Jaza'an wifaqa, aljaza'u min jinsil amal. Fahimna? Za ka yi addu'a ka saba duk lokacin da za ka yi addu'a ka buɗe da wannan ko ka rufe da ita bayan ka yabi Allah ka yi wa annabi salati. Ya zama ƙarshen addu'arka ko farkon addu'arka ka karanta wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin.
Amarya, uwar gida ta ɓata ma rai, maimakon kai ta masifa, kana bambami, kana tashin hankali, kai ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, zaka samu relief. Ina fatan mun fahimta. Eh, zaka samu relief. A san fada akwai wani wata ta ce mun, ɗaliba ta ce rigima kujera miji yake nema shi ma ya zauna, ana yi yana yi, saboda bai da saiti. To aka rawa kalla, mace tana yi, kana yi, na saiti a nan. Allah ya sa mu dace. So yanzu misalin da malam ya kawo, kaga shine misali na wahami. Annabi Yunus a bisa kyakkyawan zatonsa hakan ya halatta, sai ya aikata, amma a ƙarshe sai Allah ya dawo da shi saiti cewa wannan abun da ya ba daidai ba ne. Da haka Allah ya ce ya sake komawa. Yasa a Qur'ani ma Allah ya tabbatar mana, manzo Allah ya ce babu annabin da ya samu gatan da Annabi Yunus ya samu. Bayan an fitar da shi, aka sake cewa ya koma ya ci gaba da aikin da Allah ya sa shi. Kafin ya koma ya samu sun tuba, suna neman shi su yi imani. Aka rawa kala, sai da ya jinya kafin ya koma. Ba Allah ya ba mu labarin Suratu Safat ba, mutumin da kifi ya haɗiye shi, kai akwai matsala. Aka ya zama so weak, sai da aka yi samu jinya sannan ya warware ya sake komawa. Da Allah ya sa mu dace. To kaga wannan shine misali na wahami. A fahimtar sa fitar ba laifi ba ne, amma sai Allah nuna masa cewa hakan laifi ne. Misali na uku, wama waqa'a li Nuhin alaihi salam. Annabi Nuh alaihi salam, awwalur rusul, farkon manzanni ko, abin da ya faru da shi inda halaki waladihi, lokacin da ɗansa ya halaka a ruwan tufan, inda qaulihi ta'ala a suratu Hud, Allah ya ba mu labari. Kun ga ai bai damu ba, tunda ya sani a duka bayanin da Allah ya masa ya tabbatar masa cewa matarsa kafira ce, Allah zai halaka ta. Illa imra'atuhu kanat min al-ghabirin. Haka Allah ke ta faɗa masa, matarsa tana ciki. To kaga bai damu ba. To tunda an masa alƙawari cewa za a tsira da duka iyalansa, sai ga kuma ai ɗansa yana ciki. Kuma a cikin bayanin da Allah ya bai ce ba da matarsa da ɗansa. Wannan tunanin sai ya zo masa bayan da tufan ya ƙare, sun je wastawat alal judi, wannan jirgin ta daidaita akan wannan dutsen, sai ya kira Allah. Wa nada Nuhu rabba, annabi Nuhu sai ya kira ubangijin, sai ya kira Allah. Faqala, ya ce, rabbi inna ibni min ahli, ya Allah, ɗana yana cikin iyalina. Wa inna wa'adaka alhaq, alƙawarinka kuma gaske ne, kai mun alƙawari zaka kuɓutar da iyalaina, kuma ni na sani cewa kai baka saba alƙawari Allah, ɗana kuma yana cikin iyalina. Wa anta ahkamul hakimin, Allah kai ne wanda yafi kowa adalci a hukuncinsa. Ahkam shi kafi kyautata hukunci, ai a'dalul hakimin, ba wanda ya kai Allah. Alaysa Allahu bi ahkamil, shi yafi kowa adalci. To ya Allah, ɗana gashi ya halaka. Qala, sai Allah ya ce da shi, ya Nuh, ya kai Nuh. Kaga wannan shine usulubin da Allah yake kiransu, dan ka gane manzo Allah, Allah bai taba ce masa ya Muhammad ba, amma waɗannan ƴan bid'an ya Muhammadu suke gaya masa. Allah da ya halice shi ma bai kiransa ya Muhammad. Amma kuma mutum zai zo ya ce wai da girmama annabi, ko ya ce masa ya Muhammad, kuma wai ya kula da shi, kai masa rashin kunya kuma ya kula da kai, ta ya zai kula da kai? To rashin kunya kai masa fa, ka ce masa ya Muhammadu fa. Allahn da ya halicce shi ma bai taɓa gaya masa ya Muhammadu. Akwai saiti a nan? Yasa muke gaya muku mawaƙan nan nasu mafi yawan tantiran jahilai ne wallahi. Kuma matsalar shine su malaman nasu ba sa saita su. Saboda yawa sun fi ƙarfin su. Bambancin Ahlus sunna kenan da ƴan bid'a. Allah ya ce da shi, innahu laysa min ahli.
Ɗan nan naka baya cikin iyalinka, baya cikin family ɗinka. Ka san dalili? Innahu amalun ghairu salih. Saboda aikinsa ba mai kyau ba ne. Ai huwa kafirun, shine innahu amalun ghairu salih, innahu kafirun, innahu amila amalan ghairu salih. A rayuwarsa bai taɓa yin imani ba, bai musulunci ba, bai bauta wa Allah ba. Wannan shine fassarar farko da malamai suke ba wannan ayar. Fassara ta biyu suke ce innahu amalun ghairu salih, ai wannan tambayar taka ya Nuhu tambaya ce da bata dace ba. Ai su'alun ne ghairu munasib, shine amalun, innahu su'alun ghairu munasib. Tambayar nan da kai mun cewa dan me ban tsirar da ɗanka ba, bata dace da matsayi irin naka ka zo kai mun wannan tambayar ba. Saboda ka san ɗanka kafiri ne, bai yi imani da kai ba. Sai Allah ya ce da haka fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. No, daga yau kar ka ƙara tambaya na abin da baka da ilimi akai. Inni a'izuka, ni Allah ina ma wa'azi, an takuna minal jahilin, kar ka zama cikin wanda ba su san Allah ba, ba su san dokokin Allah ba. Kai annabin Allah ne, shugaban manzanni, kai ne manzon farko da Allah ya aiko a duniya. To kaga wannan wahami ne a wajen Annabi Nuhu. Tsammaninsa tambayar da yayi ba laifi ba ne, amma sai Allah ya ankar da shi cewa tambayar ma laifi ne. Shi kuma a zatonsa matarsa ce kaɗai Allah ya ce zai halaka, to tunda ɗansa ba ai kaga shi yasa ya tambaya, sai Allah ya ce masa wannan ba daidai ba ne, kar ya sake. To kaga sai Allah ya dawo da shi kansa ya ce. Wannan yana cikin dalilan da yasa wasu malamai irin su Sheikh Muhammad Jamil Zainu a littafinsa Akhta'un Sha'i'a yake cewa ko ɗan uwanka ne ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, in kafiri ne ba za ka ce masa ɗan uwanka na, saboda shi ba ɗan uwanka ba ne. Da Allah ya gaya wa Annabi Nuhu innahu laysa min ahli, shi ba ɗan uwanka ba, familin ka ba ne. Me dalili? Saboda bai yi imani ba. Saboda dangantaka ta imani tana da gaba da kowace irin dangantaka. Wannan shine famar da muke da yawa daga cikin daƙiƙai daga cikin mutanen wanda ba san ya kamata ba. Ka gane cewa dangantakar addini tana gaba da dangantaka ta jini matuƙar babu imani. Ina fatar mun fahimta. Don haka wallahi mu yi hattara mu kiyaye. To kaga wannan shine misali na biyu ko na uku da malam ya kawo don ka gane cewa annabawa ma suna samun mai kuskuren fahimta. To misalin ƙarshe wanda malam ya rufe da shi shine na Annabi Yusuf alaihi salam. Yace wa kadhalika fi Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf alaihi salam, in ba ku manta ba, bayan ya zauna a kurkuku na tsawon lokaci, abin da ya faru ya faru. Wasu bayan Allah guda biyu wanda suka zo suka yi masa tambayoyi ya ba su amsa, saboda yana cikin abin da Allah ya karantar da shi, mu'jizarsa shine fassarar mafarki. Ya fassara ma ɗaya cewa zai fita, ɗaya kuma za a kashe shi. Haka ne ko? Shine sai Allah ya faɗa mana wa qala lillazi dhanna annahu najin minhuma. Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗa ma wannan da ya tabbatar fita zai, dhanna anna, ai ya tabbata zai fita, tunda abin da mafarkin ya tabbatar kenan. Wannan mai shayar da giya ko wa mai gidansa, sai ce masa uzkurni inda rabbik. In ka fita, ai uzkur qissati, uzkur sha'ni inda rabbik, ka bawa mai gidanka labari da al'amarina, tayo na samu sassauci na fita daga cikin wannan kurkuku. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ce fa ansahu shaytanu dhikra rabbi. Fassaran farko, shaiɗan sai ya mantar da Annabi Yusuf ya tuna Allah.
Ai in ba ku manta ba, a baya lokacin rigima ta yi rigima, ai shi da kansa ne ya ce rabbi sijinu ahabbu ilai mimma yad'unani. Shi da kansa ne ya zaɓi ya zo nan. To tun da shi ya zaɓa, wajen wa ya kamata? Shi ya roƙa Allah ya sa a kawo shi nan. Yanzu tun da yana son ya fita, wa ya kamata ya roƙa? Suka ce na biyu, a dalilin wannan maganar da ya yi, fa'ansahu shaitanu dhikra rabbihi, shi wannan mutumin bayan ya fita sai Allah ya mantar da shi ya tunatar da mai gidansa labarin Yusuf. Ina fatar mun fahimta, don ya zama mai uquba a kansa. A hakan haka falabitha fi sijni bid'a sinin, sai ya sake zama a kurkukun na wasu 'yan shekaru da ba su kai 10 ba. Kalmar albid'u shine daga 3 zuwa 9. To da haka dai yayi shekara daga 3 zuwa 9 a wannan range, Allah bai yi specifying ba. Da haka sai ya ƙara wasu shekaru. Kaga wannan wahami ne. Har sai da wancan episode na kusan ƙarshe ya faru, da sarki ya kwanta ya mafarkin waɗannan baqarat, sab'a baqaratin siman, har zuwa ƙarshe, ya tambayi malaman gargajiya ‘yan walawala, suka faɗa masa cewa wai adghafu ahlam ko, saboda ba su sani ba. Ka san ‘yan walawala haka suke, malam fada ke. Kuma duk manyan shugabannin waɗanda suna da irin waɗannan cikajin. Eh, cikaji aka rawa kallawa. Ha kawai ɗazu ɗazu daidai wannan gabar na kunna rediyo na je wani tafsirin Sheikh Jafar yana magana. Haka kawai kai baka ci kaza ba, baka ba da kaza a gidanka, ka ɗauki wani baƙin matsafi ka bashi kaza ya ci. Kuma amma ƙarya ce wai addu'ar ma ba za a amsa ba sai an zubar da jini. Kai a ina ne aka da faɗa ma wannan? Kai ba mugu mai ƙarya ba, saboda maye ne shi yana son ya ci nama, sai faɗa ma wai dole addu'a sai an yanka tukuna ne Allah zai karɓa. A wani aya ne ko hadisi Allah ya ce sai an zubar da jini sannan zai karɓi addu'ar mutum? To kaga wannan wahami ne, amma da lokacin fita yayi sai Allah ya fito da shi. Kenan wannan abin da yake nufi, duk lokacin da matsala ta zo, wajen wa ya kamata ka koma? Wa idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah. To malam ya ce fa mithlu hadhihi al-awham, ire-iren waɗannan wahamin, ainihin wato kuskuren fahimtar, hiya allati yanbaghi an tudafa ila al-aya. Yace shine abin da ya kamata a jingina wa aya, a ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna, ay idza asabahu alwahm. Ina fatan mun fahimta. Alqa ash-shaytanu fi umniyatihi, sai Allah ya saka wani abu a cikin wannan tunanin nashi, fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan, Allah kuma daga baya sai ya soke wannan abun da shaiɗan ya cusa a wannan tunani. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, ay yuthbitu ayatihi, Allah ya tabbatar da ayoyinsa da hukuncinsa. Wallahu alimun, Allah masani ne. Cikin iliminsa ya san dalilin da yasa yake barin hakan ya faru da annabawansa. Hakimin gwani ne, mai hikima ne, duk abin da ya faru akwai hikima a ciki. Sai ce wa bihadha, bisa wannan, fala hajata fi tafsiri kalimati tamanni bil qira'a, ba buƙatar sai mun fassara kalmar at-tamanni da karatu, cewa idza tamanna, idza qara'a, alqa shaytanu fi qira'atihi. Ina fatar mun fahimta. Yace ba a buƙatar haka. Kuma da wannan wa kharajna min kulli haraj, sai zama mun fice daga kowace irin kunci da damuwa da za mu iya shiga dangane da irin wannan fahimtar. Wa qad wafaqna shari'a, kuma ya zanto mun dace da shari'a da izinin Allah. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ya ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albirru husnul khuluq. A'a, albirru shine kyakkyawar ɗabi'a.
Laysal birra an tuwallu wujuhakum, lan tanalul birra hatta tunfiqu. To albirru shine husnul khuluq, hali mai kyau, ɗabi'a mai kyau shine albir. In ba ku manta ba, hadisin wancan sahabi ne da ya zo wajen manzon Allah, Wabisa bin Ma'bad, cewa ya zo ya tambayi manzon Allah menene halaye na kirki. Annabi ya ce ji'ta tas'alu anil bir, dan ka gane mu'jiza na manzon Allah. Yana zuwa ya tsaya a gaba annabi bai fa tambayar ba, sai annabi ya ce na ka zo ne ka yi tambaya akan albirru ko? Ce eh ya Rasulullah. Ce ai albirru husnul khuluq. Yace in zauna ina fayyace ma kaza mai kyau ne, kaza mai kyau, ai yana za mu daɗe ba a gama ba. Duk wani abu mai kyau, duk wata ɗabi'a, duk wani hali mai kyau sunan shi albir. Sai ce kuma ga na biyu, wal ithm, kishiyan albirru shine al ithm, aikin saɓo ko zunubi. In kana son ka san wannan abu laifi ne, ba daidai ba ne, Allah baya son sa, to ga yadda za ka fahimce shi a bisa fitra da Allah ya halicce ka. Ba Allah ya ce wa nafsin wama zakkaha wa nafsin wama sawwaha ba, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba. A wannan sura, suratul Shams, da Allah ya rantsuwa 11 a Qur'ani, ita kaɗai ce surar da Allah ya rantse a jere sau 11. A ta gomar da ta 11 ce wa nafsin wama sawwaha, ina rantsuwa da rai da abin da yake saita rai, shine hankali. Allah ya ce duk ɗan adam da Allah ya yi shi mai lafiyayyen hankali, Allah ya kimtsa masa, ya ba shi hankali. Fa alhamaha fujura, ya kimtsa masa ya san abu mai kyau da mara kyau, ya kimtsa masa ya san albirru da al'ithm. Sai ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba. Sai annabi ya ce to duk abu mai kyau, hali mai kyau shine albir, wal ithm shine ma haka fi nafs, duk abin da yake ƙaiƙayi a ranka, duk abin da ka tinkara ko kai niyyar aiwatarwa sai ka ji hankalinka bai kwanta ba, zuciyarka bata nutsu da shi ba, yana ma ƙaiƙayi, wa taraddada fi sadr, yana kaiwa da komowa a ƙirjinka, a cikin zuciyarka baka nutsu da shi ba. Wa in aftaka nasu aftau, ko da mutane za su yi ta baka fatawa, ai ta maimaita ma a kai, ka ji baka gamsu ba, baka nutsu da abin ba, hankalinka bai kwanta ba, in ji Allah laifi ne ka bar shi. Maza Allah ce ka bar shi kawai, laifi ne. Duk abinda a wata ruwayar ya ce wa karihta an yattali alaihi nas, duk abin da ya haɗa waɗannan qualities ɗin, ka ji hankalinka bai kwanta da shi ba, zuciyarka ba ta nutsu da shi ba, duk bayani da shawara da za a baka ka ji baka nutsu ba, sannan baka son wani ya ganka lokacin da kake yi, annabi ya ce laifi ne ka bari kawai. Ina fatar mun fahimta. Amma dai duk abu na kirki kana son lokacin da kake yi, ba a yanzu da alkiyama ta bayyana sosai ba, mutane sun mayar da aikata laifi alfasha a zahiri, ko ba haka bane? Hadisun jami' haka annabi ya faɗi, mutane za su rinƙa yin alfasha a fili, ba sa jin kunyar Allah, ba sa jin kunyar mutane. Da haka yanzu mutum dan ya kamo hannun mace ko ya runguma mace ko ya yi abubuwa na fasadi akan titi, ai bai zama wani abun kunya ba yanzu. Manzo Allah faɗa mana kuma lam tuzhiril fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Kaga hadisi ne jami, hadisin Ibn Majah da Al-Hakim, hadisi ne sahihi. Ga wannan na Bukhari, duk mutumin da baya jin kunyar ya saba wa Allah a fili, kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin, haka annabi ya faɗi. Kowa Allah zai iya yafe masa ko ya sa ya tuba ya bar aikata laifin, amma banda wanda yake yi ƙiri-ƙiri, bai jin kunyar Allah, bai jin kunyar mutane. Annabi ya ce irin wannan da wahala ya tuba ya bari. Da haka in ka ga mutum har yana ɓuya ya saba ma Allah, akwai alamar imani a tare da shi. In aka yi sa wata rana zai bari. Amma da zai ce to hell with them, Ai masu ɓoyewa ma su yi, ai masu saka hijabin nan da masu yin kaza, ai munafukai ne, gara mu da muke yin namu a fili, gara mu da muke yawo mu tsirara, ai masu saka hijabin nan su ne tantiran masu tsiya. Duk da kaji ya faɗi wannan, munafiki ne. Saboda Annabi ne ya faɗa mana, sallallahu alaihi wasallam, ala inna fil jasadi mudgha, idha salahat salaha al jasadu kullu, wa idha fasadat fasada al jasadu kullu, ala hiya al qalb. Da haka abin da ke zuciya shi yake manifest. Haka ce wai mutum ya zo yana gaya ma, in ka ce bi Allah ko yayi kaza, ya ce maka wai attaqwa hahuna, munafiki ne shi. Munafiki ne shi wallahi. Al-Uthaymin ya ce in kana neman munafiki lamba ɗayan ka sami wannan, an gama. So da haka waɗannan su ne misalai da malam ya kawo a ƙarshen wannan babi. Matsalar da ta ya rufe babin da shi shine na Annabi Dawud, kuma shi ma ya tsawaita. Saboda lokaci za mu tsaya a nan. In Allah ya ba mu dama sati mai zuwa, ina jin za mu iya mu karanta na Annabi Dawuda ɗin nan duka, in Allah ya yarda. Muna fatar Allah ya ba mu ikon kiyayewa, ya ƙara mana fahimtar gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala da rahamansa ya tabbatar da mu akan musulunci da imani har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Wannan sabuwar shekara Allah ya ba mu albarkan da ke cikinta, ya sa mu dace baki ɗaya. Hadha wallahu a'lam. Na'am. Wa alaikum assalam.